Ka banni kawai a Najeriya. Ya mana Zariya ne Najeriya mana, ko ina gidanka shi ne Najeriyanka. Banni a gari mai tsarki. Ka banni a gari mai tsarki.
Sunana Muhammad Lawal M. Gyallesu. Mafi sani an sani da Gundura a cikin harkokin wasannin Hausa. An haife ni a Gyallesu 1970 August 17. Tasawa na yi primary school a Gyallesu LEA Primary School. Gama ga Gyallesu LEA Primary School na tafi Barewa College. Daga nan kuma na je ABU Zaria Congo. Na gama karatu a ABU Zaria 1993. Daga nan na fada aiki na laboratory na professional photos. Daga bisani na je training akan professional photographer, na zama ɗaya daga cikin professional photographers. Daga baya aiki kwamfuta ya zo, aikin namu ya ja, aka koma printing akan kwamfuta da sauransu. Sai na fada harkokin wasannin Hausa, wato fina-finai. Although na fara drama tun a primary school, primary 6 muke acting drama a primary school. A Barewa College kuma na yi hududi na drama da dama, wanda akan harkar drama har mai martaba sarkin Kano, Allah ya ji ƙasar gafara, Ado Bayero ya taɓa ba mu kyautar mota golf akan harkar drama. Mun je drama a Kano, mun yi drama akan sarauta. Ina ciki ana acting, ina dan acting, wani lokaci in fita a boss, wani lokaci in fita a kaza kaza. Sai na ga babu abin da ke burge ni illa comedy. Na zo na ƙirƙiri ya zan yi in yi abin da ni ba a yi ba, ban kwaikwayi wani ba. Shin na zo na zauna dinga ƙirƙira, dinga ƙirƙira, har na samu muryar da nake yin sa a Gundura. Na samu suna Gundura. Wannan wani suna ne da muke a ABU Zaria, wanda abokai na ke kira na da shi, wanda idan an zo ana karatu da daddare nakan zo in fitine su. To in sun zo na karatu, ni ina surutu na ne, ina hura na, malam ka gundure mu, ka gundure mu. Sai na ɗauko wannan suna, sai na ɗauko shi, sai na sa shi a cikin wannan fim Gundura. Daga yin wannan fim kuma sai Ubangiji Allah ya ɗaukaka sunan nawa. Fim ɗin ya karɓu. Na farko mai sunan nawa, wato Gunduran kenan. Daga shi sai Karan Batta, to sai Lumbu-lumbu, sai Almajirai. A ba zan manta da su ba.
To kai mai ruwan ɗinya, kai wannan ɗan ruwa-ruwa, ka matsa man sai na canza murya. To tun da kai ruwa-ruwa ne, ni mai ruwan ɗinya, me haɗa da kai kuma? Na damfari can wurin, na ci an ce in je Kano. Na je na ga mutane duka bakin su kamar an ba biri tantan. To me zan masu? Ka bar ni kawai a Najeriya. Ya mana Zariya ne Najeriya mana, ko ina gidanka shi ne Najeriyanka. Banni a gari mai tsarki. Ka banni a gari mai tsarki.
A Gunduran ne na samu ɗaukaka, kuma a na samu ƙalubale, saboda wasu mutanen suka wasu saboda rashin fahimta su dinga zagi na, ka zalunci ɗan dolo, ka zalunci ɗan dolo. Wasu kuma suna yabo na. Duk wani abin da na samu ni fa a Gundura ne. Babba dai in ce amana sosai sai dai Shu'aibu Lawan Kumurci, to sai kuma Adam A. Zango, duka abokan hulɗa ne masu ƙarfi a gare ni. Ai akan batun iyali sai in ce sunana mai iyali, domin ina da mata da 'ya'ya da dama. Ina da yara tara, ina kuma da mata guda ɗaya. A abincin da na fi so ni kan babu abin da ya wuce mun fate, daga shi sai dambu, sai so in samu ɗan wake. Babu abin da ke faranta mun rai a kullum kwanan duniya illa in ji an ambaci Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lalle raina na fari akan haka. Babu abin da ke bakanta min a rai a rayuwar duniya illa in ga wani wanda ya zo nema a gare ni bani da shi da zan bashi. Yakan bakanta min rai, na kan ji ɗaci a rayuwa. Na kan so koya ne ka zo nema a gare ni ya zama ka samu ko bai kai ba. Babban abin farin cikin da ba zan manta da shi ba a rayuwar duniya shine samun kaina da na yi a zuri'ar musulunci, na kuma tashi a cikin musulunci, na kuma haifa musulmi. To alhamdulillah ina farin ciki da haka a rayuwana. Babu abin bakin cikin da ba zan manta da shi a duniya ba illa an ga mutane ba su san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Eh, alhamdulillah duk ɗan da ya tashi a zuri'ar mu tela ne. Banda haka kuma duk abin da ya kama mu siya, mun sami siya mu siyar muna yi. Amma babu wata sana'a ta zama min Da ƙarfinta a rayuwa ya zama na cewa ta bani ɗaukaka, ta bani wurin zama, ta bani abinci illa harkar fim. Har kuma gobe ina dama a kansa ina samu. Babban burina a rayuwa shine Ubangiji Allah ya mun hanyar da zan taimaki 'yan uwana musulmi. Duk wanda ya sa zuciyarsa cewa zai shiga harkar fim ne, wallahi ban hana shi ba, ya zo ya shiga, amma akwai ka'ida guda biyu da ya kamata ya taka ma kansa: ya san addininsa, sannan ya san zamaninsa. In ya shigo domin taimakon addininsa ne, akan harkar fim ma zai iya taimakon addininsa. Idan ko ka shigo fim domin baɗala ne, to wallahi zaka tadda ta. Duk wanda ya zo da niyyan akan ya taimako ya samu abinci na kan fim, Allah ya bashi abinci akan ta. In ko wani tunani ya kawo ka, Allah ya hana ka shiga.